Matsala da aka samu ta ɗaukewar wuta, kuma Allah ya sa abin ya daidaita. Za mu miƙa wa malam insha Allah microphone ya ainihin fara ainihin wannan maudu'i wanda yake mai muhimmanci. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya faɗaɗa wa malam, ya buɗa masa, ya yassare mana, ya yassare masa isar da saƙon da yake so ya isa mana a wannan majalisi insha Allah. Malam fata mashkuran, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم. الحمد لله. Kamar yadda malam ya faɗakar da mu cewa shi addini abu ne wanda ya dunkulo al'amura, rayuwar mu gaba ɗaya tana cikin addini. Sai dai kawai malamai suka ce arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. Hakika mata kuna ɗaya daga cikin za mu iya kira likitoci na cikin gidaje, wanda ku ne maɓuɓɓuga, ko kuma in ce ku ne usu, ku ne tushe. Bilhaƙiƙa duk wani ɗa wanda mahaifiyarsa ta haife shi, ka kira shi da duk yadda za ka kira wannan ɗan, shugaba ne a cikin al'umma, mai sarauta ne, ko wani attajiri ne shahararren mai kuɗi, ko kuma wani malami ne babban malami da ake amfanuwa da shi a cikin ƙasa, idan aka ƙwanƙwasa za a samu ku uwaye mata ku ne silarsa zuwa wannan duniya. Saboda haka kuna da matuƙar gudunmawa wanda ake nema a tattare da ku. Ɗa ba zai zama ɗa ya amfanar da al'umma ba sai da hannunku, sai da hoɓɓasanku, ta yadda za ku yi tsaye irin na mai daka ta ganin bai karkace ba, ya zama abin amfani, ya kuma zama abin amfanuwa a cikin al'umma. To shi yasa ake ƙoƙari a ga ana zama da ku lokuta bayan lokuta domin a ƙara muku ƙwarin gwiwa kuma a ƙara zaburar da ku a kan wannan ajiyoyi, ko kuma mu ce kiwo da Allah subhanahu wata'ala ya ba ku, ko in ce ya ba mu gaba ɗaya. Kiwon lafiya yana ɗaya daga cikin abin da zai tarbiyyantar da yaro tun daga mataki na farko. A duk lokacin da uwa ta tsaya a matsayinta na uwa, ta yi karatu a matsayinta na uwa, ta yadda za ta tarbiyyantar da yaronta, to cikin kashi 10 kashi 6 ana buƙatar kiwon lafiya ya shiga cikin wannan tarbiyya da za ta ba 'ya'yanta. Na zaɓi hakan ne saboda mahimmancin kiwon lafiya. Wato uwa za ta yi iya abin da ya kamata ta yi a matsayinta na uwa, ta yadda za ta tarbiyyantar masa da ƙwaƙwalwarsa, da yadda za ta tarbiyyar masa da zuciyarsa ko zuciyarta, ta yadda za a samu 'Ya'yan itatuwa samar, yani za a samu 'ya'yan itatuwa masu amfani wanda idan aka gatse su ko aka cije su ko aka ci za a ji zaƙi, ba za a ji ɗaci ba. To dole ne uwa ta san wannan martaba da kuma wannan daraja da baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya mata.